Da rana nake.
Barka da rana.
Ne kin gani gajiye nake.
Barka da rana.
An ban wuri ina zan fake.
To masu kallo da kuma sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. A kullum dai shi wannan shiri na Mai Gida Barka da Rana shiri ne da ke tattaunawa tare da magidanta domin neman mafita da kuma neman hanyoyin da za a bi wajen ganin an samar da sauƙi da kuma daidaito a cikin sha'anin zamantakewar gida da iyali da ma sauran abubuwan da ya wato ya wajaba akan wuyan magidanci a matsayinsa na magidanci, jagoran gida kuma uba a gida. Da haka ne ma muke karɓan wasiƙa daga gare ka kai mai kallon mu da sauraron mu, wanda za ka iya tura mana saƙo kawai rubutacce kai tsaye yayin da muke gabatar da shirin ta hanyar lamban wayan mu ta 08034891544, 08034891544 kai tsaye yayin da muke gabatar da wannan shiri namu na Mai Gida Barka da Rana. Wai Allah za ka ba da shawara ne ko kuma kana da wani abin da kake so a tattauna a kansa a cikin wannan shiri namu na Mai Gida Barka da Rana, duka kana da dama ko kina da dama na tura mana rubutaccen saƙo da kuma cikakken abin da kake so a tattauna a kansa a cikin wannan shiri namu na Mai Gida Barka da Rana. Yau da ya zaura namu na ɗauke da ɗaya daga cikin jajirtattun wato matasa waɗanda ke ƙoƙarin ganin kullum gidajen al'umma musamman na iyali ya zauna lami lafiya. Wannan dalilin ne ma ya sa ya kasance tare da mu a cikin wannan zaure namu domin ganin ya ɗaura daga inda ya tsaya wajen jan hankalin magidanta, musamman saboda kwatanta musu muhimmancin yadda rayuwa take, tarbiyyar 'ya'ya. Wani mai faɗakarwa a gidan nan yake cewa wajibi ne Allah ya ɗaura a wuyanka kai a matsayinka na uba kuma magidanci a cikin gida. Wannan baƙo namu ba kowa ba ne wanda ya wuce Alhaji Muhammad Umar Dan Fulani. Alhaji Muhammad Umar Dan Fulani, muna maka barka da shigowa. Da fatan an yi so lafiya.
Ya, alhamdulillah.
Muhammad Umar Dan Fulani jajirtaccen matashi da ke da gidauniyar kwamfuta na training ɗin yara wajen ganin sun samar da ya samar ma iyali sauƙi wajen ganin an tafiyar da abubuwa na rayuwa. Da haka zan zaƙulo wasiƙar da ke kallo na a daidai wannan lokaci, wacce ta fito daga wajen Muhammad Nazir da ke unguwar Dosa a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai wasiƙa jinjina yi da fatan alkhairi da gida da kuma wannan zaure ne Mai Gida Barka da Rana. Da mai wasiƙa ya ƙara da cewa zauren Mai Gida Barka da Rana, muna son ku yi mana kira ga iyaye waɗanda kullum burinsu shine bai wuce su ga sun yi aure sun haifa yara sun tara su ba, amma abin da ke da muhimmanci a gare su ɗaukar ɗawainiyar yaran, musamman kan abin da ya shafi karatu, iliminsu, waɗansu abubuwa na rayuwa, sai ka ga iyaye sun yi watsi da irin wannan abubuwa. Abin damuwa ma takaici shi da akan waye gari kaga waɗansu lokutan akan sami ƙananan yara suna kwana bisa hanyoyi ko kuma bisa tituna ko gefannin kasuwa, wanda idan ka tuntuɓe su kuma zaka ji dukansu iyayensu suna cikin garin da suke waɗannan abubuwa, wanda babban abin damuwa ne kuma babban abu ne na takaici wanda bai kamata ma ci an sami iyaye musamman uba da irin waɗannan sakaci na sake ma iyalansu har su kai ga shiga cikin irin wannan yanayi ba. Shi yasa muke fatan wa wannan shiri zai ja hankalin iyalai magidanta domin ba su shawarwari da kuma nasar da su akan haɗarin irin wannan al'amari wanda ke wato wanda idan ba a kiyaye ba sai kaga maimakon a samu mafita sai ga an haifi ɗar da ba shi da ido. Da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya Muhammad Nazir da ke unguwar Dosa a Kaduna. Ga wasiƙa ka cikin wannan gida, wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Kamar ne ce ma tare da Alhaji Muhammad Umar Dan Fulani. Muhammad Umar, kaji wannan wasiƙa wanda kusa idan mun kalli irin wannan abubuwa da suke faruwa yanzu, muka waiwayi wani ƙididdiga da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a cikin kwanakin da yake kwatanta yanda yaran da ba su da ilimi ko ba sa zuwa makaranta Suka yawaita a Afirka, musamman a ƙasar mu Najeriya. Kuma in ka kalli irin wayannan abubuwa, abin mamaki zaka ga ana fa tsammanin wayannan yaran gobe su ne yaran da za su tashi su riƙe ƙasar ko su riƙe al'umma, domin duk mutumin da yake da shekara 40 yanzu, in ya ƙara wata 40 zuwa nan gaba, ba lalle ba ne ya iya moruwan da ake nema yadda matashi zai iya yi. Su kuma waɗannan yara a lokacin nan sun riga sun taso, ƙarfinsu ya kawo, suke da 40 ɗin a yanzu ko 40 da ɗan wani abu. A taƙaice su suke da ƙarfin jini a jikinsu da za su iya juya abubuwa a rayuwarsu, amma ga irin halin da suka tsinci kansu a irin wannan lokaci, a wannan gaba kuma a tsakankanin su da iyalansu ana kallon kaman da akwai ganganci ma kai tsaye daga waɗansu iyaye da suke ba da irin wa'annan abubuwa yana faruwa. Masu ya za ka fara kallon ma iyaye manya-manyan haɗarurrukan da suke gabansu a irin wannan zamanin da ake ciki, da iyaye yawanci suka shawara kin ɓangare da maganar tarbiyyar 'ya'yansu ba?
Na'am, to a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ni sunana Muhammad Umar Dan Fulani. Ni ne chairman na Bright Future JAMB and SSCE Training Center da take nan Kaduna. Ita makaranta ce da muka buɗe sakamakon yanayin faɗuwa da ake yi na JAMB. So muka ga ai ya dace mu zo mu buɗe waje da zai zo ya taimaki mutanen mu, especially 'yan arewa. Saboda yanzu za a gani JAMB wani sa'in mu 'yan arewa muna da wannan belief kan cewa JAMB kamar luck ne. Sai mu bar wasu daga wasu ɓangaren Najeriya su je su yi karatu su ci jaraba, while mu ma kuma muna da chance da za mu iya yi. So an buɗe ta ne, kuma ita is different from wasu training center na JAMB saboda mun ba wa ƙarfi tarbiyya. Shi yasa muna da department guda, guidance and counselor, da akwai shahararren mutum ne da ya studying wannan ɗin mutum da kuma morals, abubuwa na duniya da kuma na rayuwa according to culture da kuma addini, wanda shi wannan kaɗai yake kula, yake ganin yara me matsalolinsu, me damuwansu, me za a yi kuma a taimaka musu, saboda abin da ka faɗa, yara su ne manyan gobe. So idan ba su tashi da wannan abubuwan ba, za ga at the end an samu problem a society. Shi yasa za a ta samun crisis, Boko Haram ne, bandit ne, a lot of wasu problem da bai dace ba. So wannan magana gaskiya abu ne mai mahimmanci. Akwai abin da ake cewa turanci "charity begins at home". So duk tarbiyya yana farawa ne daga gida. So duk abin da aka ce kamar foundation nashi ga waje, to wajen nan ya kamata a tsaya a gina shi mai kyau saboda a samu concrete foundation yadda zai yi shekara da shekaru ana amfani da shi ba tare da ya samu matsala ba. To a gaskiya iyayenmu su ne number one da ya kamata su ɗauki wannan lesson ɗin kan cewa yaran da suka haifa ba wai yara ba ne na su kaɗai kawai, yara ne na al'umma. So at times maybe kai magidanci ne, kayan aure, ka haifi yara guda biyu, guda uku haka, kana tunanin kamar kai ne zaka iya amfana da su, amma a gaskiyar magana ba haka ba ne. Idan suka gama makaranta, suka yi karatu, suka samu tarbiyya mai kyau, suka zama wani abu a society, za su dawo su fara aiki. Idan suka dawo suka fara aiki, ai ba a gidanku za a aiki ba. Idan likitanci ya karanta, zai je asibiti ne. So idan ya je asibiti, kaga shi ai property ne na society da kuma na ƙasa baki ɗaya. So kaga kenan idan iyayenmu suka kula da wannan maganan kan cewa to yaran nan fa da suka haifa fa na community ne, ba wai su kaɗai ba ne, idan har suka ɗauki wannan abin as a lesson ko kuma wannan kamar belief kan cewa to bara su zo su gina su yanda za su taimake su kuma za su taimaki rayuwar al'umma. So shi yasa iyayenmu su tsaya su nutsu, su ba wa yaransu tarbiyya, ingantaccen tarbiyya, kuma su ba su ilimi mai inganci. Ka san akwai wani mistake da ake yi, za a ga shi baba zai ce ai yaransa kawai yana so ya karatun boko, ba za a ba shi na Muhammadiya ba. Wannan matsala ne sosai. Ko kuma ka ji an ce to shi
To ba na gani boko an fi samun kuɗi ba.
To ai kuma
Can ne mutum zama minista, ya zama kaza, a tara dukiya a rasa gane yawan ta ma.
To ai kuma idan ka je ka samu kuɗin, baka da ilimin addinin da zaka Gudanar da shi, sai ga an samu matsala. Shi yasa mutane suke ɗaukar problem a kaga an ce Boko Haram, Boko Haram. Menene boko din? Ai za ga tarihin boko a zamanin annabawa da zamanin sahabbai da zamanin malamai, za ga ai su ma masu ilimi ne, sun karanta fasaha na engineering, likitanci, abubuwa da yawa. So in ka tsaya kaga tarihi kenan, ai su ma suna yi kuma suna da shi. To ya kamata kai ma ka tsaya ka ba yaranka. Idan ka ba wannan tarbiyyar, kaman tsuntsu ne, yana da wing,
Fuka-fukai.
Fuka-fukai guda biyu. So ɗaya fuka-fukin a ɗauka ilimin addini, ɗaya ilimin boko. To idan ka haɗa wannan abin guda biyu, ka san ku ai za a ce sky ma is your limit, is your starting point kai zan ce. So in kana da wannan abin guda biyu mai kyau, gangan jikinka zai zama da kamar shi da tarbiyyar da iyayenka suka baka. Ga tarbiyya nan, ga ilimin addini, ga ilimin boko, ka ku ai zaka zama na abu mai amfani a su iyayenka da kuma community. Kuma su iyayen su ne daga baya za su zo su dinga cewa ai wannan ɗana ne, they be proud of it kan cewa wannan yaro na ne.
Na shi alfahari da shi.
Za su yi alfahari da shi, za su ji daɗi daga an yi wani abu, eh, ai wannan ɗana ne, wannan ɗana ne. Kuma abin da na faɗa again, the other aspect da aka ce shi mutum na community ne. Ta yiwu ka haifi yaro sai ka faɗi ka rasu. So kaga kenan tarbiyyar da ka bashi, idan ya zo ya girma ya zama wani abu a society, ko kana kabari za ka yi alfahari da shi kan cewa wannan yaron fa baka rai, baka da rai, kana kabarinka, amma kuma ga abin da yake a community. So kaga kenan idan dai har aka ɗauki wannan lesson kan cewa to fa yaron nan fa ba wai na ni kaɗai ba ne, na al'umma ne baki ɗaya. So bara mu koya masa abubuwa da idan ba mu da rai, in ya je ya yi abu mai kyau za mu samu lada, in yi abu mara kyau kuma kaga kenan kaman me zance punishment ne na rashin tarbiyyar da ba ku ba yaro ba.
To akwai wani abin da ke faruwa a Muhammad Umar. A kusan wayannan matsaloli idan muka kalle su za mu ga sun yawaita a ƙasar mu ta arewa. Me ya janyo irin wayannan abubuwan ne? Duk da muna alfahari da yawa, muna alfahari da faɗin ƙasa, muna alfahari da wato al'adu kyawawa. Amma ta yaya aka saka iya wayannan abubuwa ne har aka waye gari ya zamanto cewa 'ya'yan mu ne za ka gansu a cikin bola suna tsince-tsince, lokacin da waɗansu yara suke can a makaranta suna koyon yadda za su gina rayuwarsu ko yadda za su tarbiyyantar da kansu? Can za ka ji da yaran mu ne da faɗace-faɗace. Ta ina aka samu irin wayannan abubuwan aka tsinke wancan kyakkyawan abubuwa da ake kallo har ana alfahari da shi? Bahaushe yana da kyakkyawan yanayi, yau an waye gari an shigo cikin irin wa'innan da'ira.
To gaskiya ka san a wani sa'in mu kanmu yan arewa mu muke janyo kan problem. Quite alright, a arewan muna da albarkatu da yawa, muna da mutane. Kuma idan ka ja cewa mutane, mutane rahama ne. So amma wani sa'in za a gani mutum yanzu, for example, kai baka da ƙarfin da zaka iya tashi ka nemi kuɗi ko ka nemi kasuwanci ko ka nemi ilimi, sai ka zo ka zauna ka dinga cewa to kana so ka yi aure, kana so ka yi aure. To ka zo ka yi aure, ka yi aure, baka da wannan zuciyar na kan cewa in ba wai karatu kai ba, at least zaka iya yin kasuwanci. Abu biyu ne dama, kowa yana da kuma talent nashi. Idan kai ba za ka iya karatu ba, za ka iya yin kasuwanci. So idan kai kasuwanci, wannan abin kasuwancin da kai za ka san darajar kuɗi. To in ka san darajar kuɗi, ka san darajar mutane. So kaga kenan idan dai har ka san darajar mutane, idan ka zo kai aure ka haifi yaro, za ka bashi tarbiyya mai kyau kan cewa gobe fa yaron nan fa shi ma zai zama na ko wani malami ko wani ɗan kasuwa. So kaga ya kamata tun daga farko ka bashi mai kyau. To amma wani sa'in za ka gani mu yan arewa za ka ce kana ɗan samun wani abu sai ka je kai aure. Ka yi aure kan cewa ai a musulunci ma da aka ce kai aure an sa aure sunna ne, amma an ce idan za ka iya ba da hakkin auren. For example, idan baka da abin da zaka ciyar da matanka da kuma ka kula da ita, kaga aure bai wajaba a kanka ba. Sai ka yi haƙuri ka koma gefe, in karatu ne kai karatunka, in kuma kasuwanci ne ka je kai kasuwancinka har lokacin da Allah ya hore maka. Ba wai sai ka yi kuɗi za ka yi aure ba, a'a, in dai kana da wannan belief ko kuma kaman training na za ka yi believing kan cewa za ka iya riƙe mace, kuma idan yara suka zo za ka ba su tarbiyya, to wannan kuma za ka yi gaskiya tsakanin matan naka da kuma yaran naka, in the sense that idan ka haife su, shan su, suturan su, makarantar su, Tarbiyyansu da addinancinsu shine wannan basic abin da ya kamata ka rike. To idan dai har a ce youth namu suna da wannan mentality din, kuma suka ɗauki wannan lesson din, to zai zama na kaga su sun samu focus. Bayan focus da suka samu, yaran da suka fara ya haifa za su tashi da wannan aƙidan kan cewa, to babana ya kai ni makaranta, ya biya min school fees, ya siya min kayan makaranta, ya bani abinci, kuma ga abin da ke koya ma a gida: ka tsaya ka yi karatu, ka tsaya in kai karatu ka zama ko likita, ka zama wani, ka zo ka taimaka mutane, ka zo ka taimaka al'umma. Saboda yanzu already ga na wasu sun bar su kara zube kawai. Ka samu wani abu, ka yi aure, ka haifi yara, ka kula da su babu, wai su je almajiranta. Eh, ba na cewa almajiranta is wrong, amma in an kai yara makaranta, ai ma zan ce kenan boarding school na yi. Da ne boarding school, boarding kamar almajiranta ne zan ce ai. To amma kuma in a modern way. Makaranta ce da na yi, aka kai ni, nake ga since from 2008, time da na yi spending a makaranta ya fi time da na yi spending a gida, saboda za a koya mana zamantakewa a shi hostel din da nake zama. Yanayin sa kaya za a koya maka, yanayin kwanciya ma za a koya ma. In ka tashi daga bacci, gadon ka ma za a koya ma yadda za ka gyara. In ka je dining hall cin abinci, za a koya ma ga yadda za ka zauna, ga yadda za ka ci abinci. A aji ma ga yadda za ka yi. So ga kake na ainihin almajiranta na je. So amma kuma wasu za su ga almajiranta kawai baraji a kai wa malamai. In an kai wa malamai, su kuma malamai wani sa'in, tunda su ya iyaye ba sa ba da hakkin wannan Yaro da zai ci a wannan.
yaro zai ci.
To ga kuma malamai su suna ƙoƙarin su koyar, su ba su tarbiya. To amma yara suna zuwa da yawa, kuma babu wannan abin da za a ba wa malamai su kula da yara. To sai ga yaro bai da lafiya, babu kuɗi, sai ya je almajiranta ko kuma ya je irin neman bara. In saka wannan yaran a suna almajiranta, a dinga koya musu wani abu. Okay, for example, kana son ka koyi haɗa takalma, shi malamin sai nemo wani wanda ya iya kwarancewa a haɗa takalma, sai zo ya koya musu yadda ake. Kaga suna karatu, suna koyan sana'a. Su idan sun tashi daga makaranta, shi sai a kai su wajen maybe wannan mutumin da yake koya musu. Kaga daga makaranta sun tafi koyon sana'a, kaga sun haɗa biyu, sun samu ilimi, sun samu sana'a. So wannan abin idan muka zo muka tsaya muka duba, muka bawa manyan mu shawara da kuma shugabanninmu da kuma malamanmu da kuma su youth din kan cewa ga fa abin da ya dace a dinga yi da yara. In kana so ka kai shi almajiranta, ka kai shi, ai karatun addini zai koya. To in ka kai shi karatun addini ya koya din, a nema masa wani sana'a da zai dinga yi. Bayan sana'a kuma a samu koya dai ya dan samu ilimin zamanin nan, saboda idan ka hada guda biyun shine zaka samu kwanciyar hankali a rayuwa.
Abin da kake so.
Amma idan ka ce guda ɗaya ne, shine za ga an zo an ce ai Boko Haram, boko ba musulunci ba ce. Bacin in ka je idan fannin ilimi ka wannan medicine ka karanta, za ga abin da yake cikin medicine ma akwai a Qur'ani. So ya gani idan ka je kai makarantar allon, ka zo ka shiga boko, za ga ka zama na very smart because ka karanta shi a Qur'ani, ka zo kana ganin practical aspect. So za ga takaddun ma ka karanta, za ga gani a ai a Qur'ani ga abin da aka ce, ga abin da aka ce. So ka hada abu biyu. Saboda ni na karanta human anatomy. Human anatomy course ne wanda yake kaman bayani akan yanayin shashin jikin ɗan adam, yanda Allah ya halitta, yanda jikinka yake, yanda zuciyanka take buga, yanda jini yake tafiya. So idan baka yi karatun boko ana ba karatun addini ba, in ka zo sai ka dinga ganin, ha, to wannan gafa abin da yake faruwa a jikin mutum fa, to waye kawo shi? Amma idan kana da wannan addini, ilimi kan cewa fa a Qur'ani fa aka rubuta fa ga abin da aka faɗa, to kaga zaka zo ka samu ilimi na boko mai kyau, ilimi na addini mai kyau, sai ga ka zama mutum mai amfani a al'umma.
cewa, To Muhammad Umar Dan Fulani, ina hankalin iyaye yake zuwa ne lokacin da za ga uba ga shi akan gado kwance, amma yayan shi suna ta gararan ba a gari? Watakilan daga irin wa'annan abubuwa ne za su iya gamuwa da yaran da kilan tunaninsu ko hankalinsu ya ta'allaka ne ka cokan kan abubuwan da ya shafi rashin ji da sauran abubuwa kwatankwacin irin wa'annan abubuwa. Ga kankace mai wannan yaro ya kwashi wani tunanin da kan a zo a ɓamɓare shi a cikin irin wannan tunanin zai zama mishi abin tashin hankali mai yawa. Irin wa'annan iyaye, me kake kallo yake talaucin ne za a kalla kamar yadda suke kirarin cewa ba su da shi ne ya janyo haka, ko a'a da akwai mutuwar zuciya?
Ko son zuciya da suka ɗaura ma kansu har hakan ta faru take faruwa da iyalansu?
To gaskiya dai mutuwan zuciya ne da kuma son zuciya. Mutuwan zuciya, aka ce idan yanzu kana zaune kana tunanin oke kai kana so ka zama kaza, kana so ka zama mutum, kana so ka zama ko likitanci, kana so ka yi wani abu, already zuciyarka tana so, to ya kamata ka tashi ka yi wani abu, effort ɗin da zai taimaka maka ya kai ka wannan abu. So amma kawai son kai kan cewa ba su damu da yaran ba. So kaga kuwa akwai son kai, sun damu da kansu. Ta yaya za a yi a ce baba ka haifi yaro ya fita waje baka san ina ya je ba, kuma kana kwance a gida baka tashi ka je ka nema baka dinga cewa wai wai talauci. To kana kwance Allah ne zai kawo kuɗi daga sama ya kawo maka? Ai ba zai yi ba. Dole sai ka tashi ka je ka nema ka kawo. Kuma idan ka kawo din akwai abin da ake kira follow up. Wannan follow up kamar shine babban problem da a wajen aiki, a makaranta, masana'anta, kasuwanci da shi kansa tarbiyya din ake samun problem. Yanzu ka tura yaro makaranta, ya dawo daga makaranta, eh, it's understandable kan cewa iyayenmu sun fita nema za su kawo abinci. To amma da daddare ka zo, ko minti 30 za ka zauna da yaronka, yau me aka koya a makaranta? Ga abin da aka koya ma. A to su waye da waye abokananka a makaranta? Wane da wane. Waye ne shi wanan nan? Dan gidan wane ne, wane kaza kaza yake. Kaga kana following up me yaronka yake a makaranta, zaka san direction. Okay, to fa in yana tare da ƴaƴan mutane nagari, that means ɗanka zai zama nagari. Because an ce "Show me your friends, I will tell you who you are." Ka nuna ma abokananka, zan nuna ma kai waye ne. So idan kana tare da masu ilimi, kaga kenan yaronka zai ilimi. Idan kuma abokanan nashi ba sa ƙoƙari, in aka zo abokinka wane na nawa ya zo? Ya zo na biyu. Ok, a to masha Allah, kai ma ka dage ka riƙe shi ka zama ko na ɗaya ko ka zama na biyu. A'a, abokinka na nawa ya zo? Baba ya abokina ya zo na 30 a cikin 40. To kaga sai gani kan cewa wanda fa yake tare da shi fa akwai matsala fa. Kai sai ka je makarantar, ba na son ɗana ya yi mu'amala da wannan, a maida shi da wani very smart student yadda shi ma ya kokoya. So kaga idan ana yin wannan follow up din, follow up shine at least zaka san yaron kai na ina. So amma wani sa'in iyayenmu za ga quite alright, za a je a nemi kuɗi, in an dawo za a gaji, amma in za ka yi sacrificing lokaci saboda baka san yaron nan me zai je ba. Kuma wannan representative naka ne. Idan aka ce ɗanka kaman jininka ne, ba ma kama ba ne, jininka ne. In ya je abu mai kyau naka ne, kai ne zaka ji daɗi. In yi abu mara kyau kai ne. To kaga ya kamata ka tsaya ka gina shi mai kyau. Ko mun wahalan aikin ka, in ka je ka dawo a cikin sati ko Sunday in za ka yi a sati, ka zauna ɗanka ka tambaye shi me yake yi, su waye abokanansa, ina yake zuwa. Ita ma kuma mamar ya kamata, tunda kaga shi ya fita neman aiki, neman kuɗi, ke kuma da yake tare da ke kullum, to ya kamata ki tsaya ki nutsu ki bashi shawarwari. Sometimes za ga iyayenmu ba su damu ba, wani sa'in a zauna a TV kawai a yi ta kallo ko kuma a yi ta chatting. Ga ɗanka, idan kasuwanci kike, idan kika tsaya a cikin kasuwancin kika ba da 50% na time naki a kasuwanci, 50% na yaranki, kina ba shi tarbiyya, kina gina shi a kasuwancin, nan da shekara 15, 20, ke za ki zama da kina kwance, shine zai zo ya dinga kawo miki. To shi yasa iyayenmu mata su ne most important a irin wannan abin. Idan baba ya tafi nema, to fa kin san fa yaron nan fa yana nan.
So kuma aka yi sa'a irin mazan nan ne da ɗaya matar shi tana da gasa, ɗaya tana Badarawa, ɗaya tana Nasarawa.
To fa, to kaga matsalan kenan. Kai baka da hali, ka je ka tara mata. Saboda za su ce wai ai a Qur'ani Allah ya ce ka yi uku, biyu, huɗu, haka sunna ce. To amma kuma an ce ai idan ba za ka yi adalci ba ko ba za ka ba su abin da za su ci ba, kar ma ka yi, sai ka hakura ka je ka dinga azumi. To amma kawai ai Allah ya ce ai aure, ka dan samu abu kaɗan wanda ka san akwai matsala, ko a je a auren ma da bashi.
Na'am.
To ya kake tunanin wannan?
A ta rikita rikita sai ba biya bashi ba.
Ai ta rikita, ai ta To an zo ba a biya bashi ba, kai kanka kana tunanin bashi ya ma yawa, ga yara, ka kasuwanci. To wanne ne zaka ɗauka? To kaga sai ka rasa ma me zaka yi. Kaga kana bacci ma kana mafarki, kana ta kiran wasu abubuwa da sai a hankali. To amma kuma su ma matan amin iyayen namu su ma kuma ya kamata idan suka dawo, ai dama aka ce in kai aure kamar ana so matan su zama da comfort. Kaman let's say ka fita daga wajen aiki, in ka dawo gida ai ka dawo wajen hutu ne.
Na'am.
To su ma iyayen namu ya kamata su san kan cewa idan fa wanda ya dawo daga wajen aiki Ba su san me ya je ya yi wannan ba, ba su san wahalar da ya sha ba. To kaga kenan su da taking care of mijin da yaran. Idan suka ɗauki wannan darasin kan cewa fa gafa abin da yake faruwa fa a rayuwar nan, kuma ya kamata su tsaya su gina su, to shine wanda zaka ba za ma su so a kai yaran su wani makarantun allo ba. A nan ma za a ba su tarbiyya, saboda ai farko karatu Hausa ina ka fara koya? A wajen iyayenka. Sallah ina ka fara koya? A wajen iyayenka. To kaga idan iyaye za su bar tarbiyya mai kyau, kaga kenan in an kai wa malamai, malamai kamar an ba su wani ƙofa ce wanda kawai za su zaune da su, su ba su wani abu da training yadda za su zama na manya-manyan mutane ko kuma productive mutane a society. To amma an bari komai kawai malami ne zai ba da tarbiyya, malami ne zai koyar da kasuwanci, malami ne zai yi kaza, abin sun yi yawa.
Shi ma ta kanshi yake
Shi ma ta kansa yake, saboda in ya je gida ta can problem na nan, problem na nan.
Haka.
So gashi nan dai.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Mai sauraro da yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Kuma a cikin zauren nama wannan rana ma tare da Alhaji Muhammad Umar Dan Fulani, ɗaya daga cikin jajirtattun wato matasa da ke nan cikin garin Kaduna. Kamar yadda muka bai masu kallon mu da sauran mu dama da su tura mana sako a kan lambar wayar mu ta 08034891544. Za mu bayi masu wasiƙunmu kafin mu ƙara dawowa cikin zauren namu kusa da shi bakon namu. Wannan wasiƙa da ke a gare na shafin Mai Gida Barka da Rana Facebook kenan, a WhatsApp kenan, ta fito daga wajen Abdulaziz da ke kasuwar Shaka Bakar Mahmud Gumi a nan cikin garin Kaduna. Ya ce jihar fatan alkhairi da irin bayanan da yake ji daga bakin baƙonmu. Ya yi murna da samun irin wa'annan matasa, kuma Allah ya bashi ladan tunatarwa. Khalil M Sani da ke Rigasa Kaduna shi ma sallama ya ce ma dawaki muna mujija da kan fatan alkhairi a gare ka tare da shi baƙonmu. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gidansa lafiya. Aisha Maman Safwan da ke Askolaye a garin Kaduna jijina take da fatan alkhairi ita ma. Ta ce ta ji daɗin wannan faɗakarwa da shi baƙo yake yi, tana kuma addu'a mishi Allah ya ƙara hikima da basira. Wannan mai sako kuwa cewa take salam ya yi ma dawaki kai da Alhaji Muhammad Umar Dan Fulani, a jinjina da fatan alkhairi, nasara da alkhairi a gare ku, da fatan za ta tashi lafiya. Na Bintu Shahid da ke daga Gasa Kaduna. To ai kamata yake min da yare ba da Hausa ba, tunda dan wanki ne dan Fulani. Sai ki min da yare, ni kuma in jagwalgwala mai shi ma da yare. Shi kuma wannan mai sako cewa yake assalamu alaikum shirin Mai Gida Barka da Rana, ina ma bakon jinjina da kuma fatan alkhairi a gare shi. Allah ya bashi ladan wannan tunatarwa da yake yi mana. Amma tambaya na nan, shin iyayen da suka sami kansu a cikin irin wannan yanayi, waɗansu lokutan rashin ƙarfi na uwa, an mutu an bar mata yara, yakan taimaka ta bar 'ya'yanta su dinga shiga gari neman abin da za su sanya a bakin salati. Wannan shine kusan da yawa daga cikin irin abubuwan da za ka cimmawa idan ka tar da iyalai, wato ƙananan yara hanya suna neman ma kansu abin da za su sa a baki. Waɗansu lokutan kuma akan waye gari ne kaga wato al'umman da suke da dangantaka da yara kamar dangi kenan na wurin uba da sauransu, ba ruwansu da saidansu akan wa'innan yaran, yaran su zamo abin tausayi a cikin al'umma. Ba san wani kira za ka ma irin wa'innan dangi ba, domin waɗansu ba su rasa ba ne, amma tunda ba su ga idan mahaifinsu ba to babu ruwansu da iyalansu. Da fatan za ku tashi lafiya daga Muhammad Nasir da ke da gasa. Abati kai ma da ke Mando Kaduna mun ga saƙon ka, sai mu ce muna godiya. Amma kafin wuce wannan batu na shi wancan na bawan Allah, kila ka fahimci wasiƙar nan. Waɗansu lokuta yawa, waɗansu lokuta irin wannan da ke tare kitan da a ce shi tsohon ya mutu ya bar wasu maƙudan kuɗaɗe ne. Da kullum ka dinga ganin dangi na zariya, wani ma da ƙarfi da zai ce zai ƙwace yaran zai kai gidan shi aji.
Na'am, to alhamdulillah, wannan tambayan da ya yi gaskiya babban tambaya ce, kuma na ji daɗinta sosai saboda zan ba da example ne kaman da ni kaina.
Na'am.
Kafin na yi dai, ina so mutane su gane kan cewa once idan aka ce kun haɗa family na maybe yan uwantaka haka, To ka tabbata kan cewa fa kai ma fa akwai wani nauyi a kanka, saboda wannan family dangi ɗin nan da yayi, ranar gobe kiyama Allah sai ya tambaye ku kan cewa ai akwai wani dan uwanka wane, me ka masa a rayuwa? Ka taimake shi a wajen karatu? Taimako din ba wai lalle sai ka ba da kuɗi ba. Mutanen mu suna tunanin kai ayi taimako kawai sai ka ba da kuɗi. A'a, ba shi ba ne. Ka zauna da mutum ka koya masa abin da ya dace, taimako ne. Kuma abin da ba su gane ba shine wannan abin gina mutum da kai ka taimaka masa sadakatin jariya ce, ya fi kuɗin da ka ba da. In ka ba da kuɗi, okay, ya siya kaya ya sa kayan ya mutu ya tafi, shi kenan. Amma idan ya zo maybe karatu ne, ka je ka biya mai school fees, wannan ilimin da ya samu fa, ko bayan ranka in ya fara amfani da shi, zai taimake ka ranar gobe kiyama. Kuma zan cewa wannan ilimin da ya samu, kai a wajen aikinka ko sana'a ko kasuwanci, Allah zai dinga sama albarka saboda wannan sadakan da kai. To amma wasu sai su dinga tunanin kawai ayi kuɗi, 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 kuɗi. Kuɗi is nothing. It's better ka nuna masa yadda zai samu kuɗin ko kuma yadda zai samu ilimi mai inganci. Back to the question da aka yi, wani sa'in za ga mutum ya rasu ya faɗi, amma saboda bai da abin, bai da hali, abin bai da ƙarfin hali, sai ga yan uwansa sun rabu da shi, sun ƙyale shi. To farko dai kas manta da wannan lesson da na faɗa na farko, akwai haƙƙi tsakaninku. Bayan nan kuma ina kira da su manya-manyan mutane masu kuɗi, wanda alhamdulillah na san most of the time za a gani an zo an ce an yi rasuwa, wane ya ɗauki mutum yana kula da shi, ba dangi iya ba da baba, ya ɗauke shi kawai yana kula da shi, su masu ci gaba da wannan abu. Ni mutumin Yobe ne, dan Gashuwa.
To me haɗa Babarbare da Fulani? Kai?
To babana Fulatani ne, mamana kuma Kanuriya ce.
To na ce dan Fulani kuma ce ka ce Gashuwa.
Eh, Bade. In kaga Badawa ma yawanci Badawa ne a garin, amma dai ni a can aka haife ni. So I lost mama ta rasu when ina JS1, that's around 2006. So da ta rasu, babana ne ya fara ya kula da mu. Daga baya zo ya aure. Auren ma da yayi, ya aure yar uwarsa ce, cousin ɗinsa. So kaga ya zama na kenan a cikin family ne. Ita ma kuma Allah ya yi mijinta ya rasu. Kafin mijinta ya rasu, da ita da mamana best friends ne. So mijinta ya rasu kafin mamana ta rasu. So da mamana ta zo haihuwa, ta yi haihu ran Monday, sai ta rasu ran Wednesday. Ta haifi yaro. To yaron sai aka kai shi wajen wannan best friend ɗinta. Ita ta shayar da shi. Bayan ta gama idda ta yi komai, baban mu ya aure ta because dama yar uwarsa ce. So ka gani sai zamana kaga ai kaman Ta dawo a mamar mu.
Ta dawo.
So kaga kenan ita ta zo da belief kan cewa okay, to yaran nan fa yaran best friend ɗinta ne, kuma bayan haka yaran yan uwanta ne. So kaga ya kamata ai ta ba su tarbiyya yadda ya dace, kan cewa gobe ba ta sani ba ko ita ma za ta rasu, sauran yaranta da ba wai muna uwa ɗaya uba ɗaya ba za su amfane mu ko za mu amfane su. So idan matar ce ta rasu, kai ka auro wata, ka nuna mata kan cewa fa to fa akwai yaran ka fa ana, ga kuma abubuwan da suke, ga kuma abin da suke. Idan ya yana zai auro ta ne ba wai dan shi ba, dan yaran ma da ba su tarbiya. Idan ka gaya mata haka at the beginning, in ta zo da wannan problem din, ta san problem din, to za ta ƙoƙari ta kame solution. Kai kuma sai ka dinga bibiya. So idan kuma ya zamana baba ne ya rasu, to ke kuma idan wanda zai zo zai aure ki, sai ki gaya mai kan cewa wane ya bar wane da wane da wane, yaya za ka iya kula da su? Idan za ka iya, fine, falillahi alhamdu. So baran je questions din. Da na tashi, babana ma ya zo ya rasu ina SS1, 2012. Sai akwai kawuna, shi mai suna na kenan, sai na koma wajen shi ina zaune da shi. To kaga kenan a lokacin ba ma san me zan karanta ba, ban san me zan karanta ba, ban san me karatu ba, irin kawai ina karatu ne. So kaga kenan na iyayena sun tayar da ni, sai Allah ya karɓa abinsa. To da ya karɓa abinsa, sai kuma wasu suka zo suka ɗauke ni, suka riƙe ni. So sai zama na kaga da na je can din, abin da ake ta nuna min still, okay, nan gida ne, ƴan uwanka ne, so ga abin da ya dace ka yi dai. Ba wai kan cewa ka san sometimes za ga an ɗauki wasu ya zuwa dinga nuna musu bambanci.
To wannan bambancin zai sa wannan ka ji wani iri, kai tunda mamanka ta rasu, babanka ya rasu, shikenan kai, that's the end of your life. No, in ka duba tarihin annabawa, in ka duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tashi bai da uwa, bai da uba. Amma menene? Ai bai ce okay, tunda abin haka ya faru ba shikenan, no. Zaka tashi ne kai, okay, tunda abin haka Allah ya yi, Allah ya rubuta haka zai faru tun kafin a haife ka. So idan ka tashi da wannan abin, ka zo ka gani su wanda suke ɗaukan yaran suna muskan cewa to fa nan fa gidanku ne, amma fa kar ka nuna bambanci kan cewa tunda yaron ka yana wancan makaranta mai tsada, shi wannan ya zo bai da wannan, ba ka mai da shi wata makaranta mara kyau. A'a, Allah zai tambaye ka tunda ka ɗauke shi ne a zaman zaka kula da shi, da ka bar shi babu wani abu tsakaninku da shi. So alhamdulillah, na je ina karatu, ina karatu a nan Turkish na Yobe na je ni. Dan ma kuma na samu scholarship ne. Ina je 2 har na zo na gama. Bayan na gama, na zo na samu jami'an Ahmadu Bello University. Kaga iyaye na ba su da rai ai. So ne karatun ma ba wai su za su amfana ba.
Na rayuwa na ci gaba.
Rayuwa na ci gaba kuma. Na je na yi karatu, na gama. Allah mai iko da Allah ya sa albarka, ina gama karatu na, na samu aiki. Aikin da na samu, akwai wata foundation na da sunanta Nigerian Tulip International College Foundation, daga baya kuma aka maida ta NIA Foundation. So daga nan na fara aiki tun 2018 kenan. Ina gama makaranta, tun kafin ma in fara service na fara aiki. So kaga ina karatu, ina ci gaba, ana taimaka na a gida, malamanmu ma kuma suna taimaka, saboda ba wai shi kaɗai ba ne wanda yake kula da kai zai taimake ka ko kuma zai kula da kai. Malamanka da ka zo da su, abokananka aiki, mutanen da kake aiki, su za su support naka duka collectively. So kaga kenan ina ba da example typically kamar da ni, da a ce lokacin nan tunda ba su da rai an watsar da wannan, ba zai yi ba har na zo na gama makaranta, na zo na yi masters ma a disaster risk management and development studies.
an watsar da an ce
Yanzu haka ina second masters. Ina aiki alhamdulillah. Duk da aikin da nake, still a gida ma school fees ɗin nan na makarantar da nake still biya mun ake, saboda me? Shi ya san amfanin ilimi. Kuma bayan nan ina aiki still. At times, last week shi da kansa ya zo Kaduna, ya zo meeting, kawuna kenan. Ya zo Kaduna meeting. Da ya zo Kaduna meeting sai ke ce mai ai ga wajen mu, ya kamata ya zo ya gani. Ya zo ya gani. Kaga yana following up duk abubuwan da nake still har yanzu. Ya zo wajen aiki na, ya gani, ya gani, ya mun addu'a. Addu'ar da ya mun irin ya addu'a ce wanda ya shafi Allah ya sa albarka wajen aikin da nake, Allah ya taimake ni, Allah kuma ya ji kan iyayena, saboda society muke ginawa. Su ka gani kenan yana following up all the time. Kuma at the same time wannan private waje ne, amma menene, shi ma yana supporting ina financially, zai bani shawarwari, duk abubuwan da nake nema wanda zai taimaki al'umma zai bani. Dan ya ce akwai wani lesson da ya koya min, ya ce kamar rayuwar nan kamar dutse ne. Idan ka ɗauki dutse in ka wulla, idan alkhairi ka wulla, za ka tafi, za ka je ka ɗauka ka tafi kabarinka da shi. Idan tsiya ce, za ka ɗauki tsiyarka ka je kabari da shi. Su kaga kenan it's now left for us ka gano kan cewa ga fa abin da yake faruwa a rayuwar nan fa, iyayenka da kake takama da su.
Kuma wancan condition da ka samu ya taimaka wajen kai ma yanzu kana mutane da yawa suna amfana da wannan abu da aka yi maka.
To alhamdulillah, saboda kaga zan ce ni na samu scholarship ne na gwamnatin Yobe. Na samu scholarship tun daga JS2 har zuwa SS3 na gama makaranta. Kuma makarantar was one of the best school a Nigeria. Jin da kaji an ce Nigerian Tulip International College, makaranta ce babba, saboda sun ba da ilimi mahimmanci da kuma tarbiyya. So da na gama scholarship, na san amfanin scholarship din. Da na zo yanzu currently inda nake din, makarantar da na buɗe, Bright Future din, akwai slot na scholarship da muke ba da. Kuma scholarship yana ƙoƙarin ga yara masu hazaka wanda suna da niyyar su yi karatun. Zan zo a ba su jarabawa, su yi jarabawa. Idan suka yi jarabawa, in sun ci, za a ba su scholarship. Ko kuma idan muka ga a community a ga akwai yaro, baban shi ya rasu ko maman shi ta rasu, ga problem da yake faruwa da shi, kuma yana son karatu, automatically za mu ba shi scholarship. Yanzu haka a student din yara 21 suna scholarship ne. Su kuma wannan all these special irin abubuwan ne, maybe babansa ya rasu, a'a yana da ƙoƙari, So in mutum yana da ƙoƙari, shi ma ka dan bashi.
Sai a kama Nan shi a ɗaga shi.
Yawwa, ka kama.
To wannan abin da a ce sauran magidanta ma suna irin wa'annan abubuwa da yayi aka yi da su, ana bar musu yara a hannu, da kilin ba samu ire-iren wa'annan abubuwa da yake faruwa yanzu a tsakankanin al'umma, a ce ƙididdigan yara sun nuna mafiya yawan yara ba sa zuwa makaranta, ko kuma yaran da suka rasa iyaye da sauransu sun suka fi zama al'ummar da suke rayuwa cikin su matsaloli, kuma suka fi zama musu abin tashi hankali ko damuwa ba.
To gaskiya dai da a ce matasanmu wanda at least kana ɗan juya sana'anka ko kana wani abu haka, za a zo a haɗa kai. Wani abin ba wai gwamnati bace za ta yi abin, babban abu ne, problem ne babba wanda ya fara from the foundation, foundation da aka gina da problem. To din da aka ce an yi gini da foundation mai mara kyau, za a samu matsala gaba. So gwamnati daga sama tana abinta, iyaye suna abinsu, kuma matasa wanda ka tashi kana hustling, kana nema, so ka samu wani abu, to me za ka iya paying back to the community? Saboda wannan paying na community ɗin nan fa da za ka yi, ko kuma sana'ar ma da kake na gina mutane, ka san fa gobe fa ga ranar gobe kiyama, wannan abin da kai in ka gina mutane ne, shine zai taimake ka a rayuwa, kuma shine zai taimake ka a wajen kasuwancinka ko aikin da kake. So idan muka zo muka zauna, okay, a anguwanmu, let's say a anguwa youth guda 10, sai aka zo aka ce to a anguwan, let's say a zana babin anguwan duka, me matsalar anguwan? Ga matsalar ta, kai kana aiki kana samun 50,000, wancan 20,000, wancan 5,000. To sai ku zo ku zauna, to ya kuke tunani tun daga yara nan, me za mu musu mu taimaka musu? Ba wai sai kannanka ba ko yan uwanka, ka taimakawa in the sense da yakinin kan cewa Allah zai taimake ka. To idan haka muka sa wannan ideology akan mu, za a gani an samu solution. Saboda in za a gani problem a wannan illiteracy, me da Hausa, jahilci. Jahilcin ba wai sai baka da ilimi komai ba, a jahilci ma kana da ilimin baka da tarbiyya mai kyau, shine problem. Akwai wani malami da ya ce a duniyan nan problem guda uku ne da suke faruwa a duniya baki ɗaya: jahilci, rashin aikin yi, da kuma faɗace-faɗace. In za ka tsaya ka gani yanzu, in ka ɗauki wannan tambayar questions guda uku, in ka tsaya gani duk duniya problem da yake faruwa, an arewa ne, in an ce ana samun Boko Haram, me ya kawo Boko Haram? Jahilci da rashin aikin yi, da kuma ba a san ana ta yaƙi, ba a san amfanin zamantakewar rayuwa ba, ƙasashe da yawa. To ka gani, to me za a samu solution to wannan guda uku? Ilimi ne kadai zai kawo solution. Saboda me yasa? Yanzu idan ka zo ka koyar da yara, ka zo ka ba su ilimi kan cewa gashi abin da Allah ya ce, ga abin da maybe maths, physics, abubuwa dai na rayuwa dai ka koyar musu, ka solving illiteracy, jahilci kenan. So idan yaro ya tashi ya yi primary, ya yi secondary school, ya yi university da wannan ideology mai kyau, kaga kenan in ya gama zai samu aiki. In bai samu aiki ba, zai iya gina wani kamar empowerment ko kuma kamar kasuwanci da zai dinga ja.
Sana'a hannu ko
Sana'ar hannu, very good. So idan ka koyi sana'ar hannu kana yi, kaga kenan ka yi solving wannan rashin aikin yi. In fact, ka ma kawo solution kan cewa in ka buɗe wani aikin yi, I mean kamfani ko kuma wani abun sana'a, za ka ɗauko mutane, ka yi solving, ka ƙara kawo mutane da za su amfana da shi. Kuma idan har ka je makaranta ka samu wannan ilimi mai inganci, ba za ka yi faɗa da ɗan uwanka ba, because ai shi in ka gani from history na ɗan adam, ai first ɗan adam a rayuwa Annabi Adam ne ko da matarsa. So in kaga kenan tsakanin su biyu ne aka samu da kai da ni da shi farin da yake Turai da baki. So kaga kenan yan mu duka yan uwa ne. So idan ka ɗauki wannan belief kan cewa duka yan uwa ne, to ba zai ban zo saboda kai ba Fulata ne ba ne in zo in ce zan yi faɗa da kai. To kaga idan aka samu wannan quality na education, so solution din za a yi solving. To shi yasa yanzu idan youth namu suka ɗauki wannan problem ɗin, matasanmu da su ma kansu gwamnatocin da iyayenmu suka riƙe wannan problem ɗin, sai su ga to ya za su yi su kawo solution to the problem ɗin.
matasanmu, Iyaye, na.
Idan suka so study din problem ɗin, suna da 50% na ansa, sai su zo a hankali a hankali su dinga ganin me da me za su dinga yi. Number one kuma ilmantarwa. In kai mai kuɗi ne, ka samu, in ba za ka buɗe makaranta ba, ka nemi yara ka dinga ba su scholarship, kana taimaka musu, kana taimaka musu, ana koya musu karatu kuma ana koya musu sana'a.
To wannan abin shine zai tashi yara, zaka generation namu an tashi wanda sun tashi da ilimin addini, ilimin boko da kuma tarbiyyar da suka tashi da shi a jikinsu baki ɗaya, za ga shine za a samu canji a ƙasa baki ɗaya.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi da kuma nasarar samun irin waɗannan canje-canje da za su kawo ma rayuwa nasara da kuma samar da kwanciyar hankali a ƙasa da duniya baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Mai sauraro, shirin Mai Gida Barka da Rana kenan kake kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri da ke zuwa mu kai tsaye a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma kamar da na ce, a cikin zauren namu muna tare da Muhammad Umar Dan Fulani, wanda shine muke tattaunawa da shi akan wasiƙar Muhammad Nazir a wannan rana. Bari in ƙara kuma wajen masu kallon mu da sauraron mu duba wasiƙun da suka turo mana. Yakubu My Son da ke daga Kaduna yake jina da fatan alkhairi, Allah ya saka ma baƙonmu da alkhairi. Uzaina Ahmad Doka da ke birnin Saudiya ta ce assalamu alaikum, ina yi ma malam barka da wannan lokaci, Allah ya bashi ladan tunatarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Zahra da ke hayin Malam Bello ta ce salam, fatan alkhairi, ke ma mune muke fatan alkhairi. Isa Musa da ke jamhuriyar Nijar, shi ma daga shafin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp kenan, yace yana sauraron mu kai tsaye a wannan shiri, yana mana fatan alkhairi. Abdulrazak Ashafa da ke Abuja daga Kaduna ya ce assalamu alaikum, ina ma baƙonmu jinjina da kuma yaba ma irin bayanansa, Allah ya mai da shi gida lafiya. Shi ko mai sako cewa ke salam, to wannan kilan wato shi ko wannan mai sako cewa ke salam, shirin Mai Gida Barka da Rana, fatan alkhairi a gare ku. Sunana Honorable Muhammad Muhammad da ke kwanar Cancangi da ke nan cikin garin Kaduna kenan. Wannan mai sako kuwa cewa ki salam, jinjina da fatan alkhairi a gare ku. Shirin Mai Gida Barka da Rana, a gaskiya ba abin da za mu ce da ku sai dai godiya, muna jinjina ƙwarai da gaskiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shiri muna yaba mushi. Sako daga Ibrahim Land Army a Bakwa a nan cikin garin Kaduna. Ibrahim, sai mu ce muna godiya. Shi ko da mai sako cewa ke salam, sunana Mansur Musa Maska, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Maska yana ganin ta jihar Katsina. Shi ko mai sako cewa ke salam, shirin Mai Gida Barka da Rana, ina ma malam barka da rana. Sunana Maman Sauban. Dan ina son, ok, don Allah ina son ku jan hankali da 'yan mata da suke bin maza, saboda wallahi yanzu halin da ake ciki kenan, daga a yarinya ga ta zaune a gidansu amma tana bin, wato tana bibiye bibiye mazaje a waje, iyayenta kuma suna kallo. Wasu lokutan kuma iyayen ba san wani irin hali ne take ciki ba. Da fatan za ku tashi lafiya, daga Maman Sauban. Allah sa na kira sunan daidai. Maman Sauban, sai mu ce batunki zai zo daga kilan ƙarshe idan mun gangaro. Wannan mai sa ta salam, Shehu Usman Shehu Shagar, barka da rana. Gaskiya hakan bai dace ba, a bar yara su saka ba tarbiyya babu kulawa, abin gwanin ban tausayi, waɗansu in ga gansu zama ƙarshe ga su zama matsala a tsakanin al'umma. Allah ya sa iyaye su yi ƙoƙarin gyara irin waɗannan abubuwa don a gudu tare a tsira tare. Maryam Mama Faiza da ke hayin Tsammani. Wannan mai sako kuwa cewa ke salam, shirye-shiryen DITV Alheri Radio Kaduna, shirin ku yana matuƙar burge mu. Ku huta lafiya, daga Magaji Yalwan Faki Kiru Local Government da ke jihar Kano. Ba Kano, sai mu ce muna maka fata alkhairi kama. Wannan mai sako cewa ke salam, shirin Mai Gida Barka da Rana, fata alkhairi a gare ku. Daga Hajiya Aisha da ke Jabi Road a nan garin Kaduna. Wannan mai sako ke cewa salam, ina ma malam jina, Allah ya saka mashi alkhairi. Nasiru Salihu Lafiya Adam mai rai. Wannan mai sako ta salam, fatan alkhairi a gare don Allah bako ya ƙara jan hankali game da baiwa yara lokaci da cin abinci da su da maimakon zaman da ci a majalisa. Adam Wadawali, Adam, ba ma gane me kake nufi ba. Salam Shehu Shagari a bako, Shehu Shagari. Ha, to hillanci ake mashi. Wali Jam na iyalu mai kodaki, sako daga Rahina 'Yan tukwane. A to, Usman Sautul Kalam da ke daga Saka Juna ya ce jinjina da fata da kai a gare ku, sako daga Usman Sautul Kalam. A shi ko da mai sako cewa ki salam daga Abdulrahman Yahaya Makera, tafi mota Makera tafi mota daɗi ƙofar Galadima. Tambaya na nan shine, wani hali ne magidanta suke ciki yanzu? To sai mun je mun nemo su kenan. Maman Ummi Aiman da ke unguwar Doki Kaduna ta ce assalamu alaikum shirin mai gida, barka da rana. Don Allah ku ji hankalin yan uwa matasa masu zaman banza waɗanda ba su da aikin yi, kuma sai dai su ringa ƙoƙarin faken idan mutane suna ɗaukar yan kayayyakin su kenan. Wannan misali ta salam mai gida, barka da rana, muna jinjina da kuma yaba ma irin namijin ƙoƙarin ku. Allah ya ba ku lada da basira, amin. Daga Mamuda dan Zaria, mazaunin Millennium City kenan da ke nan cikin garin Kaduna. Wani mai sako ta Islam Iliyasu Shika, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da aljanna, ya ba mu ikon gyara ɗabi'unmu duka, amin. Salam, na turo sako baka karanta ba. Salam, ina ma malam barka da rana, sunana Maman Sauban. Maman Sauban, na karanta wasiƙa ki, dama ke ne na ƙarshe. Bari dawo shi wajen shi baƙon mu cikin 'yan mintan da muke da shi ɗaya kacal. Maman Sauban ta yi batun yara ne waɗanda ga su yawanci a gaban iyayensu, amma kila sakaci na iyaye ko kuma rashin iyayen ba su fahimci take ɗin da yaran suke amfani da shi ba ne, za ka suna ta bibiyan wato mazaje a waje. Amma wannan lamari ne mai girma domin akwai abubuwan da suke faruwa mai faɗi a cikin irin wannan. Illa iyaka da mai magana ka zan baka dama ne ka magana ɗan kaɗan haka nan, duk da kila na san magana ba ta ishe ka ba.
To gaskiya wannan ba ƙaramin problem ba ne, kuma wanda maybe in za a tashi wani abu ne ce ya kamata a ce wani topic ne on its own.
Na'am.
A kawo mutane from different perspective da ya kamata su tattauna akan wannan abu, saboda su 'yan matan nan su ne iyayenmu.
Na'am.
Su ga kenan ya kamata ni zan ba da shawara ma da ku gidan rediyo kan cewa a samu program da za a dinga yi wannan 'yan matan, a dinga kawo tarbiyya, malamai ne masana masu fasaha akan different perspective na maybe ɓangaren mace, su dinga a dinga tara su ana irin wannan program, saboda kaga su dai matan nan gobe idan suka yi aure su za su haifi yara, kuma su za su ba da yaran nan da community za ta amfana a gaba. So first of all, iyaye ya kamata su kula da yaran su kan cewa wannan fa matan fa ba ƙaramin amfani bace da kuma baraka da Allah ya ba su.
Na'am.
Saboda idan suka ba su tarbiyya mai kyau za su yi aure, mijin da ya aure su zai ji daɗin zamantakewan da su, da har idan auren su ya sa Allah ya sa albarka a ciki, wannan mijin zai janyo ta kama hannun ta ya kai ta aljanna su zauna tare insha Allah.
Na'am.
So za ka gani 'yan matan yanzu za ka ga suna ta bibiyan maybe maza, idan suka zo za su ga oke yarinya ta ba aurenta suke so su yi ba, amma ba za su zo duk abin da za su yi mata na ga kaman suna santa da aure za su yi mata. To ke kuma nan sai ka tsaya ki gani, duk namijin da zai zo miki da wannan maybe yana zuwa wajen ki yana son ki kaza, the next thing ka je ka samu babana, ka je ka samu mamana. Idan kai kuma aka maka wannan abin, yarinyar ta nuna kenan ka ga shi serious.
Na'am.
Zuwa wajen iyayenta da kai kaman security ne a wajenka, saboda idan dai har iyayen masu nutsuwa ne, masu irin sun san amfanin tarbiyya, za su ce to tun da kin bashi izini ya dinga zuwa, ki daina kula wasu a waje.
Na'am.
Kaga ya zama security a wajenka.
Na'am. Na'am.
Kai kuma idan kaga wannan abu zaka ce kai, wannan fa mata ta gari ce fa, because in ka je neman mace kana neman wanda za ta haifa maka yara. To amma wani sa'in za ga idan namiji ya zo ya karɓi namban ki kuka fara magana iyayenki, ko wani sa'in ma yana so ya zo ya ga iyayenki, sai ki ga su dinga kwana-kwana, irin maybe idan an zo za a ce za a musu aure.
Sai su rinka hanawa. Su kuma ba auren suke so.
Su kuma ba auren suke so, maybe suna so su dan ji daɗin rayuwarsu, which is Na bari faɗi wani abu kuma again.
Rabula lokacin ya riga tafi.
Mace ta sani kan cewa duk namijin da zai zo miki da cewa wai yana son ki, yana so ya yi wani abu da ke, ko ya ce zai kai ki wajen da ba mutane, ko mistakenly ya ce zai taɓa ki ko wani abu, to ki tabbata kan cewa fa wannan fa ki sa question mark a kansa, ba da niyya mai kyau ya zo ba.
To Allah ya kiyaye, Allah ya shirya mana a rayuwa duka.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
A lokacin ya riga ya tafi, Muhammad Dalib Kajuru Muhammad Kabir Dan Mani, duka mun ga sakonnin ku, muna godiya. Godiya ga ku masu kallon mu da sauraron mu da masu tura mana rubutattun saƙon text da masu bibiyar mai shafukan mu Facebook da WhatsApp, duka sai mu ce muna godiya. Godiya ga shi ba da ya taya mu zama a nan a wannan zaure, Muhammad Umar Dan Fulani, da shi ne bakon da muka kasance da shi tsawon awa guda a wannan shiri namu na Mai Gida Barka da Rana. Godiya ga wacce sada da ku a ɓangaren rediyo, Aisha Idris, wato Aisha Idris, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da na jagoranci gabatar da shirin ke cewa ku tarba mu ranar Alhamis in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana.